Ina so in gabatar da nasiha. Wannan nasiha ina so ta zamo muhita. Ma'anan muhita, ina so wannan nasiha in kira ta baharul muhit, wanda ta shafi ko ina. Wanda yake na tuna a farko nakan fara wa'azi tun ƙarfe 8, ni ɗaya ba zan daina ba sai ƙarfe 1 ko kuma har a yi sallah na azahar. Amma a yau a kota ina muna da masu wa'azi waɗanda sun ka saya fi sabilillahi a kota wani gefe, kuma sai in ce duk Najeriya babu anda babu waɗannan masu wa'azin. Ba taruwa suka yi suka yi mitin ba ne, Alkur'ani ne ke faɗakar da kowane malami ya san a ce wajibi ne a kansa ya tashi ya yi wa'azi. Malamin da yarda dun ya yadda hakkin da Allah ya ɗora masa shine sai ya tashi ya yi wa'azi ba tare da kallon kowa ba, ba tare da tuna kowa ba, ba tare da tsoron kowa ba. Wannan shine malami sahihi mai wa'azi. Amma malamin da yake sanduwa, yana yin wa'azin yana tuna me za a bashi, yana yin wa'azin yana ce an walakanta shi, yana yin wa'azin yana cewa ba a tuna da shi ba, to wannan gaba ɗaya ba fi sabilillahi ba ne. Allah ya wadata ga abu wanda yake ba fi sabilillahi ba ne. Ko mai kyawun abin ba zai taɓa zamowa mai kyawu ba. Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah sarkakekke ne, baya yadda da dukkan komai sai in abin ya zamo sarkakekke kuma an yi shi don Allah ne, liwajhillah. Don haka ne ya malamai, gaba ɗaya mu taru mu yi kira fi sabilillahi. Ba mu da wani neman girma, ba mu da wani tunani, ba mu da wani hasada ma wani, ba mu kyashin wani. Allah ka fidda abin nan ihwanan, ku zamo yan uwa, ku zamo musulmina. Yace almuslimu aqul muslim wala yazlimuhu wala yazlimuhu. Yace musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai bari a zalunce shi ba. A kuma har yanzu aka in faɗakar da mu wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, manufanta ɗaya ne kawai, ta kafu ne don ta kare sunnan Annabi. Wanda ya ce akwai wata manufa daban, to bai fahimce ta ba, ko kuma shi baya son addinin Musulunci, ko kuma ya fi son kansa ne. Amma ita ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa an kafa ta ne duk musulmai su haɗu su kare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a koda yaushe muna ƙoƙarin tunaninmu yadda za mu ga mun haɗu don kare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko da mun yi kuskure, ba shine nufin mu ba, ba wanda ya kuɓuta barin kuskure, sai dai kawai a ba mu shawara, wannan abin bai dace ba, kaza ne ya fi dacewa. In don Allah mutum zai yi, sai ya ba da shawaran kuma don Allah. A wannan ƙungiya ala kulli hali, na farkonta da na karshenta duk ɗaya ne. Wanda ya ce a mu tuntuni mu muke yin da wannan kuskure ne. Wanda ya ce daga baya suka zo, wannan ma kuskure ne. Addinin Allah, wanda ya fito a yau zai yi taimako, to shine na farkon, shine kuma na ƙarshen. Amma kuma a farko ina faɗakar da a ƙungiyar Jama'ati Izalatil Biɗa gaba ɗayanta, farkonta da ƙarshenta, manyanta da yaranta, ina faɗakar da ku. Alal hakika kun tuna duk ƙoƙarin da muke yi mu haɗa kai ne, ba duk mu yi wani abu ba. In ba mun haɗa kai ba, wallahi azzalumai suna cutan mu. Wallahi tallahi makiya sunna Annabi suna wargaza yawan mu ya zamo yawan banza. A mu.